Yi bincike, ina jin a ƙasar Isra'ila ne a kwanan baya manya-manyan likitoci suka yi. Suka ce meye tasirin asuwaki ga mara lafiya ma? Kwarai da gaske. Sai aka ce to shikenan. Eh, wayannan mu suna da rashin lafiya, ana suna jin jiki, suna wannan da sauransu, amma kullum ana musu asuwaki safe da yamma, safe da yamma, safe da yamma, safe da yamma. Wannan kuma su baya musu wannan ɗin. Wannan sai suka saurin warkewa, suka fita, suka bar waɗanda ba a musu asuwaki.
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 To yanzu kenan doctor, ko da a ce misali idan ba a yi amfani da na ice ba, aka amfani da brush na zamani da makilin, ya warkar ko a'a, na ice ake nufi a nan?
Ai in aka yi, aka kawo chemical, jama'a su saurara su ji wannan. Wannan chemical ɗin da aka riga aka kawo, kullum kana shaƙa, kana shan shi a makilin ɗin nan, kana gogawa, kana gogawa, an zarge shi wajen rage ƙwan namiji. Ka gane ko? Saboda chemical ne da sauransu, in suka riga suka shiga cikin jini, suka yi wannan, suka yi wannan, su kuma suna da illa ɗin nan, domin galibi suna da fluoride. Duk galibi an haɗa musu da wasu abubuwa waɗanda kuma a hankali kai kullum kana yi da safe da yamma, da safe da yamma, da safe da yamma, ba za ka san high dosage na wannan chemical ɗin da zai shiga cikin jikinka ba. Saboda haka sai ga asuwaki na itace wanda shi ne mai sauƙi, ba ma sai ka je da kuɗi ba. Ka ɗauka wannan itacen bedi.
Dogon yaro.
Dogon yaro.
Ebe.
Fantastic. Malami na wani professor, late professor, ya kai ni Norwich. Wani Banarasi, Dr. Banarasi shine ya yi bincike akan darbejiya. Shine na je yake ba ya ce a goge baki da shi yana da chemical, chemical, chemical wanda zai kashe maka ƙwayoyin cuta, ya inganta maka Haƙora.
haƙori.
Balantana wannan na wanda ake kawowa daga Saudiya da wannan, in kana da kuɗi ka samu, in baka da kuɗi ka je ka samu beji ga nan ko ina, ba sai ka saya da kuɗi ba, ka zo ka yi. In kana gogewa, kana gogewa, gogewa nan da kake da asuwakin da sauransu da itacen, za ka ga yana ƙara inganta dasashi, ya maka maganin zaizayewar dasashi. Saboda haka kamfanonin da suke yin wannan suna yi da biyu. Akwai maganin toothpaste waɗanda za a aika da shi ƙasashen Afirka waɗanda ake son a ga an rage musu hayayyafa. Na kuma wayannan sai a ajiye su a ga wannan ɗin. Ƙarshen ƙarshen ta ma ga shi lokacin da muke yara ba da gawayi ake To yanzu akwai charcoal toothpaste wanda shi ba shi da wannan chemical ɗin, charcoal ne zaka ɗan sa shi kai wannan ɗin ka wanke shi.
Da gawayi na.
Ni na siye shi, na yi amfani da shi. Kuma wannan bayani da nake yi, da nake na gabatar da wannan bayani a muhimmancin yin aswaki da sauransu, shi ma sai wani ya zo ya ce min, "Dokta, eh, wannan bayanin da ka riga kai min, na koma ina amfani da aswaki, na bar wannan mai tsadan tsiya 2,300, ina jin yanzu ma ya wuce 3,000." Ko ba haka ba? So saboda haka lokacin da nake yi bai hana baki na wari ba, amma da na koma ina amfani da wannan dogon yaro da wannan abun nan ɗin, na aika su ma, amma dogon yaron da nake cikin kwana 7 sai na ji ni kaina ina jin armashin ƙanshin bakina.
Alhamdulillah.